Rariya, rariya.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata, wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan, ya bi wancan, ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Haba dan Allah Samir, wai yaushe zaka daina wannan halin naka? Kullum idan ka zo sai ka ce man zaka tafi. Tsakanin na da ni da kai a ce babu wani doguwar hira? Kullum kai ne cikin uzuri sai ka ce agogo?
Ni kaina ba a san raina haka take faruwa ba. Abin da na fi so shine in gan mu ni da ke muna shayar da juna kalaman soyayya.
To me yasa hakan ba ta samuwa? Kullum idan ka zo baka wuce minti 30 sai ka ce man zaka tafi. In bana da muhimmanci a wurinka ya kamata na sani kawai.
Da kin san muhimmancin da kike da shi a wurina, da irin waɗannan kalaman ba su fito daga bakin ki ba.
To me yasa kake tafiya? Ina so in san dalili.
Babana ne yake yawan sa ni aiki idan ya dawo. Wannan shine kaɗai dalilin da ya sa nake tafiya.
Shikenan, uzurin iyaye ya fi kowane uzuri girma. Amma duk da haka, ya kamata ka sa mana lokacin da za mu riƙa zama muna samun doguwar hira, ko da hakan zai sa mu fahimci junanmu sosai.
Babu damuwa, zan yi ƙoƙari in ga na samar mana da haka. Sai dai kuma kin gama babana ne ke kira na yanzu. Ya kamata in zo in tafi saboda kada in yi wani laifi ko?
Samir, to yanzu sai yaushe kenan? Ya maganar kuɗin ankon da ka min alƙawari?
Kar ki damu, insha Allah cikin satin nan zan yi ƙoƙari in zo miki da su kamar yadda ne miki alƙawari.
To shikenan.
Ba damuwa.
Mai tare 'yan mata, wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma
Anya Firdausu kanki ɗaya kuwa?
Ruwan ido.
Ma me yasa kika ce haka?
To na ga kin ƙura mu dubi ido, kamar wacce aka ci za ta gasar cin sarauniya ta kyau. Ko da rashin aikin yi ne haka?
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Hello? Ok. Sai yanzu ka ga daman yin magana da ni?
Da Allah ki yi haƙuri, wallahi mama ce ta sa ni aiki. Amma dai yanzu na riga na gama, na riga na taho ma ina kan hanya.
To shikenan. Allah ya kawo ka lafiya.
Ruwan ido.
Mama? Ya kusa ƙarasowa.
Wa kenan? Ɗan sarkin Kano ko ɗan sarkin Bauchi?
Wala mama kina da abin zolaya. Ina wannan sabon saurayin da na baki labari na ci na yi? Salim? To shine zai zo.
To ai na ga zumuɗin naki ne yayi yawa. Ji nake ɗan sarkin da ya zo.
Ki dai mama bari in je in dawo, idan na je na dawo sai in baki labari sai ki fi ganewa. Sai na dawo.
Mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada ita zaki?
Firdausi, wannan wani irin rashin hankali ne haka?
Amma dai kin san dai da gangan dai ba zan bige ta ba ko?
Wannan wani irin shashanci ne, Firdausi.
Kin ga, ya isa haka. Firdausi, tsuguna ki kwashe abin da kika zubar.
Ruwan ido.
Oho dai an dai ji kunya, wai akan saurayi ake wannan gaggawa. Allah ya mana tsari da rashin kamun kai.
Ka faratan shashasha mara aji wacce ba ta da farin jini, mujiya mai bakin jini.
Ni kike cewa mujiya?
Kin ga, ya isa haka. Firdausi, wuce ki je ki abin nan.
Ai da an baki da kin ga yadda zan yi da ke a cikin gidan nan. Sha sha sha.
Amma dai mama.
Kin ga, na gaya miki ba sau ɗaya ba ki daina kula wannan yarinya. Kowa ya san wannan yarinya a gidan nan ba ta da kamun kai. Hatta mahaifiyarta ta san ba ta da kamun kai. Ba na so ki sake kula ta.
Ya haƙuri mama, ya wuce.
Shikenan, bari in je in wanke lemon nan sai in kawo miki kuɗi ki siyo min maganin ƙwari.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Masoyina, ka san menene?
Sai kin faɗa, masoyiyata.
Ba tun yanzu ba nake so mai magana da kai, amma idan na kalle ka kwarjini kake mun, kuma fa magana tana da matuƙar muhimmanci.
Kwarjini? Ai ko da zan yi ma kowa kwarjini a duniyar nan bai kamata ke in yi miki kwarjini ba. Kamata ya ki saki jikinki ki faɗa min ko menene kike da buƙata. Ya kamata ki san cewa fa ni naki ne ke kaɗai.
Tun da ka bani dama, shikenan. An vigilant sun sa doka mafi muni a cikin unguwan nan. Idan suka ga kana zance ka wuce ƙarfe 11 suna iya maka wulaƙancin da baka tunani. Ni kuma bana so a ce ta sanadina a maka wulaƙanci. Shine na ce zan maka magana ka rage time ɗin zuwa gurina da kake yi.
Ni kaina ba a san raina ba ne hakan take faruwa. Abin da ke faruwa nakan tsaya ne a gida in taya momi na hira. To wannan hiran da nake mata yana sa ta tana jin daɗi sosai.
Kai, amma ka kyauta. Amma masoyina, duk da haka dan Allah ka rage time. Saboda bana son 'yan vigilant su ma rashin mutunci, kaga ai ba zan ji daɗi ba.
In dai wannan ne babu wata damuwa, insha Allahu zan ga yadda zan gyara shi.
Salim, me kake kallo a can?
Wani abu kika ga ina kallo?
I mana, kuma ni gaskiya bana so. Ni ko magana ba ma yi da ita.
Ni fa kin ga ba abin da nake kallo. Tunanina ma ya tafi can wani wuri, kai kila ma ba ma kila ba ke nake tunani yanzu haka duk da kina tare da ni. Ah, duk da haka ita ɗin wace ce?
Sunanta Safiya. ‘Yar kishiyan mamana ce. Kullum tana cikin gida kamar wata munafuka.
Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido.
Ya kamata in zo in tafi saboda kada in saba doka ko?
Haka ne.
Na Allah idan ka je gida ka gaida mama, sannan kuma ka ce zan zo in gaida ta.
Haka ne? Insha Allah kafin ma ta kai ga ki je, ni zan fara haɗa ku da ita a waya ki gaishe ta.
To na gode masoyina.
Na gode my PD.
Bye bye.
My PD, my PD.
Bye bye.
Bye.
Ka, ma fa siyasar ƙasar nan fa sai a hankali.
Wallahi Mallam Garba nake gaya ma siyasar nan tamu akwai rikici nan gaba.
Ai, kurin dai mu dai fatan mu Allah ba mu shugabanni na gari.
Shine daman addu'a da za mu.
Wallahi Allah.
Barka zuwa.
Barka dai malam.
Allah sa dai ba shayi za a baka ba, don wallahi ruwan shayin mu ya ƙare saura biredi.
Ba shayi za a bani ba. Da Allah ina son na aje babur ɗina ne, zan shiga wani layi ne a nan. To babur ba zai shiga wurin ba. Shine nake so a ɗan kula mun da shi da Allah kafin in dawo.
To amma kai sauri, Allah sa ba daɗewa za ka yi ba, don wallahi yanzu zan tashi.
A saƙo kawai zan karɓo in dawo insha Allah.
A fito lafiya, amma fa ka kulle kan.
To shikenan. Na gode.
Fito lafiya.
Ka, ma fa malam ka cika ganganci. Kawai baka san mutum bai baka aje kayan karɓa.
Kuma fa haka ne Malam Garba, amma kuma tun wuri me yasa baka gaya min ba sai da ya tafi?
Kana ruwa.
Kusa da kada mako. Yanzu kai bawan Allah nan da ya ɗauki wannan mashin ibaka. Idan a ce yanzu sato shi zo ya kawo maka nan gurin, sai kai ya da shi to.
Wallahi.
Baiwar Allah, Safiya. Safiya.
Bawan Allah lafiya kuwa?
Na daɗe ina so in samu damar da zan yi magana da ke, hakan bai samu ba sai yanzu.
To, ina jin ka sauri nake, kaga dare yayi kuma aika na aka yi.
Ni ma ba zan so in tsaye da ke ba. Ina so ne a bani dama.
Dama, wani irin dama kenan?
Ina so ki bani dama ne domin in bayyana miki abin da ke cikin zuciyata.
To, bawan Allah, ka san da ni na ga tun ɗazu ƙwala min kira kake kamar kai ka raɗa min suna.
Kar ki damu da wannan. Kin san Hausawa sun ce mai son ɗan tsuntsu shi yake bin shi da jifa har cikin shekarsa.
Haka ne.
Da farko dai sunana Abdallah. Na daɗe ina son ki kuma ina bibiyan dukkan al'amurorinki. Ina neman ta yadda zan samu damar bayyana miki irin matsayin da kike da shi a tattare da ni. Sai yanzu na samu wannan damar.
So, Malam Abdallah, in ba za ka damu ba, dare ya yi kuma an kafa dokar hana zance da daddare a unguwar nan lokaci ya yi. Don haka za mu yi magana nan gaba.
A tsaya tsaya mana. Safiya, bai kamata ki tafi ba tare da na san matsayina a gare ki ba.
Kar ka damu, ka samu karɓuwa. Za ka iya zuwa gidanmu kowane lokaci.
Ko da wani lokaci? Na gode.
Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru?
Mun kama ka.
Kun kama ni? Mene muku?
Mama da manta ɗazu ban gaya miki ba. Ɗazu da na fita ne sabon saurayi.
Yanzu ke ko kunya ba kya ji, ki dubi tsaban ido na kina gaya mun kin yi sabon saurayi?
Mama, akwai maganar da nake son yi da ke ma. Bari na zo mu zauna mu sha labari.
Labari ko shashanci?
Mama kina ji na ko?
Aikin banza aikin wofi, ko kunya ba kya ji kina tallan kanki gurin samari.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Ya haƙuri mama. Dama na yi haka ne da tashi ta baki guri ki ci gaba da aikin ki. Don kin san Abba yana nan kuma baya son tashin hankali, shi yasa ne haka, amma ki haƙuri.
Ni wallahi da har kin sa jikina ya sanyi. Har na fara zaton ko ke ma kin fara rashin kunya ne irin nata.
Ko ɗaya mama, bari na je na dawo na taya ki aikin nan ko? Na ga aikin yana da yawa.
Shikenan.
Yallaɓai, ni fa ba abin da ne suka kamo ni, dan ko ƙarfe 10 ban kai ba.
Ka'idar doka ma ai 12 ne, yallaɓai. Wallahi kawai dai suna niyyar zalunta ta ne kawai.
Dakata malam. Zalunta kuma? Su wane ne azzaluman?
Ha, yallaɓai, ai bar da kai a ciki, ba da kai aka kamo ni ba ai.
Kaga, saurara malam. Ba haka kawai muke kama mutane ba. Ka san dalilin da ya sa muka kama ka? Bayan tattaunawa da muka yi da mutanen unguwa da haɗin gwiwar wannan ofis ɗin namu, mun yanke hukuncin cewa ba mu yadda wani ya wuce ƙarfe 9 yana hira da wata budurwa a unguwar nan ba. Yauwa, don haka muna so mu san wace ce kake zancen da ita domin mu kirawo iyayenta mu zauna tare da kai mu yanke hukunci daidai da yadda doka ta tanadar.
Yanzu yallaɓai, duk ba wannan ba. Dan Allah dan Annabi, alfarma nake so kai min. Ka taimaka ka haɗa ni da mutanenka mu je taya nan ɗauko mashin ɗina inda na ba da ajiya.
A ina ne ka bayar da ajiyar babur ɗin naka?
Na ba da ajiya ne nan bayan inda suka kama ni wajen wani mai shayi.
Babu.
Wansa.
Akwai wani mai shayi a bayan layin da kuka kamo shi?
Eh, ina tsammanin wajen Lawali mai shayi ne.
Shikenan, za ku iya zuwa. Amma fa ka tabbatar in har kuka tafi, ka gudu ko kai niyyar ka gudu, duk abin da suka yi maka babu ruwana, kai ka janyo.
Ka san Allah Lawali, neman sunan ka sai kai ga baro ka.
Wani irin neman sunansa ya kai ba? Ai ya ma kai shi ya baro shi ba ga baburin sata ta an za aje masa shi ba. Kai ni ba ma wannan ba ma, yanzu idan ma'aikata suka zo, waye kake ganin za a kama da laifin sata?
Lawali, wallahi alƙali ɗaurin rai da rai zai mashi.
Dan girman Allah ku bar ni in ji da abin da yake damuna. Wannan neman jifa'i da kuke mun ya ishe ni. Yawwa malam, yawwa malam, ga mashin ɗinka nan.
Shikenan.
Na rantse da Allah yallaɓai, na rantse da Allah ban san shi ba. Ina gurin sana'a ta yazo ce dan Allah in ajiye mai mashin ɗinsa.
Malam dakata, duk abin da zaka gaya mana already ya riga ya gaya mana. Totally ba mu yarda da shi ba. Amma ku kun tabbatar da babur ɗinsa ne har ya baku ajiya kuka karɓa?
Wallahi mu dai muna nan a zaune.
Shayi ne.
Ya zo ya kawo baburin sai ya ce da Allah a ajiye masa.
Malam, ya za mu tabbatar da cewar babur ɗinka ne?
Ga makullin mashin nan a hannuna, ko an tare muku da shi ne ku tabbatar da cewa nawa ne.
Mukullin babur baya tabbatar da cewar babur na mutum ne. Ka buɗe mashin ɗin ka ɗauko mana takardu mu tabbatar, sannan za mu yarda da cewar naka ne.
Kamar ya?
Kamar yadda nake faɗa maka, idan babu takardu kuma za mu tattara da kai da mashin ɗin mu tafi da kai ofis.
A sai dai in za ku bi ni mu je gida, a can sai in ɗauko takardun in nuna muku.
Ni fa yallaɓai, tun da mutumin nan ya kawo mashin ɗin nan daman ban yarda da shi ba, kawai ku je ofis ku tuhume shi.
To, ka ji su ma abin da suka ce. Don haka kai, ku zo ku tattara da shi da mashin ɗin mu tafi da shi ofis. In ya zo, in ya je ya yi bayani. Buɗe mashin ɗin mu tafi, buɗe babur.
Inna lillahi wa inna, Allah ya taimake ni.
Wannan irin Allah ta to ai ga irin tana da mulki maka magana.
Kai.
Saboda Allah.
Kai da kai na je.
Ai yalla ku je da shi ku tuhume shi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan, ya bi wancan, ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.